Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. An kama kishiyoyi da uban yaron da aka ɗaure a turken awaki. Gwamnatin jihar Kebbi ta ba da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan abin da ta kira rashin imani da riƙon sakainar kashi da aka yi wa yaro ɗan kimanin shekara 10 mai suna Jibrin Aliyu. Cikin wata sanarwa da Aliyu Bandaɗo Argungun, babban mataimaki na musamman kan harkar shafukan sada zumunta ga gwamna, ya ce bincike zai yi ƙoƙarin bankaɗo sanadi da kuma gazawar mutanen da suka kamata su kare rayuwar ƙananan yara da ma manya a jihar. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya bayyana takaici da damuwa kan yadda Jibrin ya shiga garari ba kawai a hannun iyayensa ba, har ma da gazawar maƙwabtansu da ma ɗaukacin harkokin gudanarwar gwamnati. Kuma a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter, gwamnatin Kebbi ta ce za ta ɗauki nauyin kula da lafiyar yaron da kuma dawo da shi cikin hayyacinsa. A cewarta, kishiyar babar Jibrin ne da mahaifinsa suka ɗaure shi a turken awaki tsawon shekara 2 a unguwar Badariya cikin birnin Kebbi kafin kuɓutar da shi a ranar Lahadi. Wasu hotunan bidiyo da aka yaɗa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda jami'an hukumar kare haƙƙin ɗan adam suka kuɓutar da Jibrin sanye da wata jar riga yana tafiya da ƙyar saboda sirancewa. Barista Hamza Attahiru Wala na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ya ce sun samu Jibrin Aliyu ne a ɗaure a rumfar awaki. Muka yi magana da matan gidan suka ce eh, yaron ba shi da hankali. Ya ce mun same shi yana cin kashi, kashin busasshen dabbobi, har da nashi ɗin yake ci saboda an ɗaure shi. Kashin gasu nan dai busassu kawai yake hulɗa da su. An ɗauke shi kawai mara hankali, gaba ɗaya hulɗar shi da dabbobi ne gaba ɗaya, kuma ko magana bai iya yi. In ji Hamza Wala. Lauyan ya shaidawa BBC cewa iyayensa sun yi iƙirarin cewa Jibrin Aliyu na da farfaɗiya kuma ba shi da hankali, amma mu har yanzu ba mu gani ba. Sai dai a wani bidiyo an ji ɗaya daga cikin kishiyoyin babar Jibrin na musanta zargin ɗaure yaro, ta yi rantsuwa cewa wallahi tana ba shi abinci. Tuni dai 'yan sandan jihar Kebbi suka ce sun tsare uban Jibrin tare da matansa uku domin ci gaba da bincike kan dalilin da ya sa aka bar shi cikin mummunan yanayi tsawon lokaci. DSP Nafi'u Abubakar ya ce, "Eh to, alhamdulillahi, yanzu haka yana asibiti shi yaron. Muna son mu ji sakamakon asibiti me zai nuna, ko rashin abinci ne da tsangwamawa suka sa shi a wannan hali da yake ciki." Gwamnatin Kebbi ta buƙaci mutane a jihar su riƙa ba da rahoton duk wani nau'in cin zarafin ɗan adam da suka gani na faruwa ga hukuma. Gwamnatin Kebbi dai ta kuma ba da umarnin a titsiye tare da bincikar ɗaukacin ma'aikatan kula da walwalar jama'a na ƙananan hukumomin jihar. Ya dai ɗorawa kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Hassan Muhammad Shalla Gandu da mataimaki ta musamman, wato mataimakiya ta musamman kan harkar mata Hajiya Zara Uwali, da shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi Shehu Marshal, da shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kebbi alhakin gudanar da binciken.